A wani ɓangare na dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara, tsohon mataimakin gwamnan jiha Malam Ibrahim Wakkala ya ƙalubalanci tsaffin gwamnonin wannan jihar da ma gwamna mai ci yanzu da su samar da hanyar haɗuwa da juna domin lalabo hanya tilo da za a magance matsalar.
Me zai hana yau Dauda Lawal ya kira Allah ka sa kawo tsaro ta hanyar ministan tsaro wanda tsohon gwamna? Me zai hana tsohon minista, tsohon gwamna ya ce Allah ka kawo tsaro jihar Zamfara ta hanyar Dauda Lawal Dare? Wannan wani abu ne mai yiwuwa.
Shi ma shugaban Hizba na farko a jihar Zamfara, Dr. Atiku Balarabe Zawiya, ya bayyana ɓacin ransa dangane da taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, abin da ya ce na ƙara ci gaba da ta'azzara harkar ta'addanci. Ya ma bayyana damuwarsa ganin cewa a halin yanzu ba wani jagora takamamme a jihar Zamfara da kowa ke karɓar hukuncinsa.
Tun daga Yarima zuwa Dauda, da zai yiwu ku yi siyasa ku, kowa ya abin da ya kaso, amma dai don Allah ku haɗu a rage wani abu. Yadda kuke haɗuwa Abuja in ta kama, a zo Zamfara, ku zo yau a gan ku cikin mota guda kun zo masallaci, kan ku ce ma kowa ƙala, wallahi za ku yi maganin abubuwa da yawa.
A cikin jawabinsa, Sarkin Kwatarkwashi Alhaji Abubakar Ahmad Umar ya gargaɗi shugabanni da malaman addini da kuma talakawa da kowannensu ya ji tsoron Allah tare da ba da tashi gudunmuwa domin ganin cewa an dawo da zaman lafiya a jihar. Shi kuwa mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni ya yi kira ga malaman addinin Islama da a samar da wata mahaɗa da za ta haɗa dukkanin shugabannin wannan jiha ba tare da bambancin siyasa ba don tattauna abin da ya shafi ci gaban tsaro da kuma magance matsalar ta'addancin.
Na sani kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ganin kun zauna da waɗanda shugabanni tun daga Yarima har zuwa mai gida na Dauda, kuma kun zauna da su da guda-guda. Ku yi ƙoƙari ku yadda wannan aiki ku haɗa su wuri guda, shi ya rage gare ku.
Daga Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.